Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya asasa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana da malamansa da malaminsa na tauhidi, Fadilatu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafarta musu. Jagororin mu a wannan tafiya, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani a Jingir, Fadilatu Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun, Fadilatu Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, Fadilatu Sheikh Abdul Nasir Abdul Muwi, Fadilatu Sheikh Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu. Sauran jagororin shugaban majalisar malamai ta wannan jiha, Sheikh Abba Adam, da mataimakansa gaba ɗaya tun daga jiha har zuwa rassa, da majalisar gudanarwa da agaji tun daga kan darekto, Allah ya ƙara masa lafiya, har zuwa rassa, Allah ka saka musu da alheri. Mai martaba Sarkin Gombe, Allah ya ƙara masa lafiya da taimako. Hakan nan muna addu'a ga gwamna, Allah ya ƙara masa taimako, shugaban ƙasar mu, Allah ya ƙara masa taimako. To ƴan uwa, muna cikin suratul Saba'i, za mu tashi aya ta 5 daidai a martani insha Allah, ko kuma aya ta 5 a sharhi, aya ta 4 a martani ko madaukakin sarki ya ce ci gaba.
وقال الذين كفروا هل ندلكم على رجل ينبئكم إذا مزقتم كل ممزق إنكم لفي خلق جديد.
Ba za mu manta da abokan aikinmu ba sau da kafa, su ne 'yan jaridu, ɓangaren gwamnati da masu zaman kansu da masu ɗauka da namu na cikin ƙungiya, ɓangaren Facebook da sauransu, duk Allah ya ƙara muku taimako da ci gaba, Allah ya ƙara muku ɗaukaka da mu gaba. Wakala ne ko? To, Allah ya ci aya ta 7 kenan a sharhi, aya ta 6 a martani. Wa qala alladhina kafaru, wanda suka kafurta suka ce, ai qala ba'dhum ala jihati ba'd, sashi su suna faɗi ma sashi a bisa ɓangare na a baki, li ba'din ga sashi, suna cewa hal nadullukum, shin kuna so mu nuna muku, ala rajulin, ga wani namiji, huwa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yunabbi'ukum, wanda yake ba ku labari, yukhbirukum, yake ba ku labari, annakum, cewa ku, idza muzziqtum, in kun tsatsage, ɗatun kuka yi kace kace kace, aka nika ku misali, aka yi daga daga da ku, kullum mumazzaƙin, dukkan tsatsagewa, dukkan diddigewa, bi ma'ana tamzik, kuka diddige, innakum, wai cewa ku, la fi khalqin jadid, za ku sake koma sabuwar halitta. Kafirai da suke hira da sashi suna gaya musu haka, su abin da suka ɗauka kawai bari su more a duniya, in suka mutu ai ba komai. Kun san da yawa daga cikin mutane abin da suke gani haka, ko bai yadda a ransa ba, aikinsa na nuna ba. Duk mutumin da ya san ya tabbata in ya mutu za a tashe shi, in yi mai kyau zai gani, in yi mummuna zai gani, ai ba zai mummunan aiki ba. Yanzu mutumin da yake luwaɗi ya yadda cewa za a tashe shi? Kaga bai yadda ba. Mutumin da yake satan kayan mutane ya yadda za a tashe shi? Ko ya faɗa, aikinsa ya kare. Tunda in ya yadda za a tashe shi, to fa za a mar hisabi. In kuma za a mar hisabi, za a hukunta shi. In yi mai kyau za shi aljanna, in yi mummuna za shi wuta. To kaga ko ya faɗa da baki, aikinsa ya karyata. Saboda haka da yawa daga cikin mutane haka suke, sai dai wanda Allah ya shirya da shi, Allah ka taimake shi. To ci gaba.
أفترى على الله كذبا أم به جنة؟ بل الذين لا يؤمنون بالآخرة في العذاب والضلال البعيد.
Suka ce aftara ala Allah al-kadhiba, lalle ya kirkira ƙarya ga Allah fi zalika, cikin cewa za a mutu a tashi. An bihi jinna, ko kuma iya da hauka ne, jununun, hauka, yukhayyalu bihi zalika, wanda take sa shi dimuwa da haka. Qala ta'ala, madaukakin sarki ya ce bal a alladina la yu'minuna bil akhirati, wanda ba sa imani da ranar tashin alkiyama, Lallai gashi to na ita ce azaba tun abin nan. Kaga mutum yana baya, yana baya, duk abin da yake ci sai kuɗin guzuri, duk maganin da yake sha wani lokaci sai ta fita. Sai ka ga yana ɗan kai kai haka, ga yana wari wari, a rinka ce ai ta ƙarya, a rinka ce ai kaza kaza ne, kuma tsiyarta. Sai ka gan shi a rame, sai ka ji maganarsa garau. Wani ma zai iya mutuwa an jima sai ku yi ta hira da shi daidai tana rarakarsa, tana rarakarsa, tana rarakarsa. Allah ne turo da wa'azi tunda ka ji, tunda ka ji jin tsoron Allah, to ga AIDS tana kama ka shikenan. Saboda kuma makida irin na Turawa, dama mutum ya kai ga makici in bai wa kansa ba to bai kai makiri ba. Duk maganin da Allah zai kawo sai su yi ƙoƙari su ɓoye. An ce an sa wani a ƙasar China, ai ya fito da magani, suka ce nawa yake so a biya shi, kar a bayyana a duniya. Saboda su ba sa so a tafi da ita haka. Su tunanin su waya Afirka a ita halaka musulmi, to su kuma sun fi mu mutuwa. Duk da ka je ka samu S, to za ka samu kafirai sun fi yawa. Duk inda ka je ka samu, kaga Allah ne yake mana aiki. Da yawa za ka ji Allah na cewa ba sa gani ana cin ƙasa ne ƙwatsam haka ta gefen ana rarake su suna nan suna abin nan. To haka yake. Saboda haka ɗan adam abin da ake buƙata da kai ka ji tsoron Allah, musamman kana matashi. Me zai kai ka zina? Me zai kai ka? Ka yi ƙoƙari ka yi gyara samartakanka don ka shirya da Allah. Lokacin da ka kama zina za ka mutu lokacin da baka so. Lokacin da kake son duniya, lokacin za ka mutu. Babanka ya ga kuɗi, an biya maka makaranta tun a firamare, an sha wahala ka gama, an kai ka sakandare ka gama, sai ka tafi university sai ka ce ka samu yanci, sai ka buɗe zina. Kana gama digirin garin sabis, a nan za ta fara cin tana ci, tana ci har ka gama sabis. Ana nan, ana nan kuma kwatsam sai ka tafi lahira. Ka cuci kanka da kanka, ka cuci mahaifinka. Baƙin ciki da ka sa masa kuma Allah ba zai kare ka a cikin kabari ba. Allah ka kare. Ci gaba.
أفلم يروا إلى ما بين أيديهم وما خلفهم من السماء والأرض إن نشأ نخسف بهم الأرض أو نسقط عليهم كسفا من السماء إن في ذلك لآية لكل عبد منيب.
Afalan yarau, shin ba sa gani, yanzuru ba sa gani, ila ma baina aidihim, zuwa ga abin da ke gaba gare su, wa ma khalfahum, da abin da ke bayan su, ma fawqahum, abin da ke sama da su, wa ma tahtahum, da abin da ke ƙasa da su, min sama'i, daga sama, wal ardi, da ƙasa. In na sha, an muka so, nakasif bihim al ard, sai mu shafe ƙasa da su, aw nusqit alaihim, ko mu yanko a kansu kisafan wani yanki, ai kidatan wani yanki, min sama'i, daga sama. Allah ya ce inna fi zalika, cikin haka almar'i ɗin nan abun gani, la ayatin, akwai abun lura, li kulli abdin, ga dukkan bawa, munib, mai mai al'amari zuwa ga Allah, raji'un ila rabbi, mai al'amari zuwa ga ubangijinsa. Fadalla ala qudratihi, wannan ya nuni a bisa ikon ala qudrati la, bisa ikon Allah, alal ba'su, da tashin alkiyama, wa ma yasha'u, da abin da Allah ya so. Wa ruju', komawa, ila Allah, zuwa ga Allah, inna ma huwa bil imani, wannan ana magana da imani ne, wal a'mal salihah, da kuma aiki mai kyau. Wa bi hali ita yastaqim, za a tabbatar da, za a tsaye da tafkir, tunani, wa yakunu al sai hankali ya kasance salim, tsaftatacce, lafiyayye. Yanko sama wani mai sauƙi a wurin Allah, ko sha mutum a cikin ƙasa. Daga cikin wanda Allah ya ba su kuɗi a duniya akwai Ƙaruna. Shi Ƙaruna jinin Annabi Musa ne, suna dangantaka na jini. To ita duniya ba kowa Allah ke ba shi sha ba, ba kowa ba ne. Yanzu wani Allah ya barka haka, rahama ne a wurin. Kana samun kuɗi ba za ka zo a nan ba, kana can gidan tsiya. Kana samun mota ba za ka zo nan ba. To a ɗan matse kan shi ne rahama. Amma duk baka gane ba. Wani kuma kuka bar shi matsiyaci, to faɗa ma da Allah ma zai kawo faɗa.
In aka bashi to sai addini. Sai sa kowa maslaha Allah yake duba wani bashi. Ƙaruna Allah ya bashi dukiya, sai zo masa bala'i. Ya sa rayuwa a gaba da ɓarna, shi kuma Annabi Musa annabin Allah ne, manzon Allah. Ƙarshe dai irin ɓarnan da yake, Annabi Musa yana masa wa'azi ya ƙi ji. Rana Annabi Musa yana wa'azi sai ya ɗauko wata karuwa daga cikin karuwan Bani Isra'ila. Ya ce, "Nawa kake so zai biya ka?" Ta faɗa, sai ce ta je inda Annabi Musa yake wa'azi, ta zo ta ce me matsayin zina. In ya mata wa'azi ta ce ya biya ta kuɗin da ya kwana da ita jiya. Ai za ka yi da dubun ka sun wuce. Dubun ka sun wuce. In imani ne dubun ka sun wuce, in tsiya ne dubun ka sun wuce. Duk abin da za ka yi a duniya nan wani ya wuce. Ko me shi? Ko me kujera ce kafin kawo wani ya hau ya mutu. Ko ta kashe shi, ko ta ɗaure shi, ko ta kore shi. Iya ji iya gani. Mai dama daman shi ne in yana da rai ta masa ritaya in na gwamnati ne, in na addini ne tsufa ma ya mara ritaya, to shi ne kansa zai ce to ya kamata ka zo ka ci gaba. Yau da gobe ai. Saboda haka Annabi Musa yana wa'azi, kawai ta zo ce me hukuncin zina? Sai ce ba kyau, yayi wa'azi akai. Ya ce to ai ya kwana da ita bai biya ta ba. Annabi Musa ce ke, to in ran Annabi Musa ya ɓaci, an ce aljanu ma gudu suke. Aljanu in suka zo suka kalli Annabi Musa su shi yake da wannan. A cikin sahabbai akwai Abu Musa al-Ash'ari. Sai sa duk inda manzo Allah zai je shi a bayan manzo Allah yake. In za a je magana da Qurayshawa zai ce zo ka musu muzuran nan naka. In yi haka da kafiri yayi haka, shi ba ido biyu da shi ba a yi. Sannan in ya kalle ka ya san maki ne. In ya kalle ka ya haka ya haka, to sahabbai sun san me ake nufi, za a kama shi. Akwai irinsu a duniya ana samu, amma almajiran almajiran almajiransa. Kamar su Al-Mustafa suna iya cikin wani. In ya kalle ka Al-Mustafa, duk abin da kake nufi da Allah zai gane shi. Ko da wani abu a jikinka, in kun gama gaisa zai cire abin ya sa aljihu shi kenan. Suna da akwai irinsu a duniya. A cikin security akwai su, a cikin mutane akwai su, a cikin maluma akwai su. Sai sa a jami'an tsaro in suka gano ka da wuri za a ɗauke ka. To Abu Musa al-Ash'ari haka yake. Duk da manzo Allah zai shi ne a bayansa. Annabi Musa haka yake. In ransa ya ɓaci, aljanu ma tsoron sa. Ransa. Ya ce, "Ke, daga idan ke ta daga," ya ce, "Me a nan take son?" Ya ce, "Zan sa ya sauko wani yanki ya kama ki." Kai ta tsoron ta, ka san shi. Ta ke ta tsoron ta kama. Ya ce, "Me faru?" Ya ce, "Ɗan uwanka ne Fir'auna ya ba ni kuɗi. Ya ce in zo maka sharri."
Karuna.
Ɗan uwanka ne Ƙaruna. Ya ce, Fir'auna, ɗan uwanka ne Ƙaruna.
Fir'auna. Ƙaruna.
Duk da wanda su ɗaya. Ya dai Fir'auna ba ɗan uwansa ba ne. Ɗan uwanka ne Ƙaruna ya ba ni kuɗi ya ce in zo in maka sharri. Kuma Ƙaruna yana zaune a kujerarsa ana wa'azi. Yana haka. Da ya juya ya kalle shi haka, sai ce, "Ƙasa haɗiye shi." Sai ta kama haɗiye shi. Ya ce, "Kar ki daina haɗiyarsa sai an busa ƙahon tashin kiyama." Yanzu maganar da muke iya shiga ƙasa.
فخسفنا به وبداره فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين.
Fakasafna bihi, sai muka shafe shi. Da aka shafe shi, sai suka riƙa cewa, anya munafukai cikin Annabi Musa, anya ba ya halaka shi ba ne dan ya ci kuɗin sa kuwa da gidajen sa nan da yayi? Sai Annabi Musa ya ce, sai ya ce wa bidarihi al-ard, har da ƙasarsa da dukiyarsa duk su bi shi. An gama. Komai sa su bi shi. Fa ma kana lahu min fi'atin, bai da wasu al'umma jama'a wanda za su yansuruna, wanda za su taimake shi min dunillahi, kuma bayan Allah. Babu. Sun masa na Ahmadu Gaya, sun masa na Kullu mai tuwo matar waye ne ta Shata. Ya ce sun ɗaga ni, sun gaza fidda ni. Shata yana wasa wata mai tuwo, ga wata mai tuwo ta ga wata mai tuwo tana yi tana riba, sai suka ce mata, "Ke ma ki tuwon da yawa za mu saya." Sai da ta ɗirka tuwo da yawa sai suka gudu suka bata. In ta ga 'yan birni sai su ce, "Wayyo Allah, 'yan birni." To shi suka mata. Kullum haka mutane suke.
Sun kai kai su dawo. To ba shi kenan ba. Shedancin mutane. Ai sai kai. In ka ga suna cewa sai kai a almajirai, za su kashe ka, kai a hankali. Yanzu mana duk abin da kake a gwanan ba a gani. Eh, ai mu wallahi, to wallahi munafiki ne. In kana dama ka maki matarsa. Zai kashe ka ne. Baka za akwai dubun kama haƙuri suka yi, in kai haƙuri za ka je da za ka je. Amma tsiwa da ni na isa wa magabatan ka bai da ba. Haka ne, kuma kana min hadin yansuruna min dunillah. Kuma kana min mutum, kuma Allah ce bai zama da dole za a taimaka musu ba. To shine ƙasa ta shafe shi. Yanzu haka magana da muke yana cin ƙasa yanzu haka. Ba zai daina shiga ƙasa ba sai an musu tashin kiyama. Allah ka tsare. Ci gaba.
ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد.
Annabi Dauda, kafin Allah ya aiko shi, ba wanda ya isa ya sarrafa ƙarfe. Ƙarfe baya sarrafa kwata-kwata. Sannan dalma in ka sa shi a waje bai narkewa sai da Allah ya aiko shi. Shine malam ya ce, summa zakara, sannan ya ambata qissata Dawud, labarin Annabi Dauda, wanda shine mawdu'us sura, abin da suran ke karantarwa. Wa huwa shine, haka ne ko? Shine wa huwa anna qawaman nizam, tsaye da tsari, inna ma huwa yana zuwa ne bil imani, da imani, wal amalu salih, da aiki mai kyau. Fa qala, sai Allah ya ce, duk wani abin da hukuma take yi da mutum a gidanka, idan kana so gidanka ya kyau, ba buɗe ido za ka musu ba. Ka nuna musu gaskiya, kar ka cuci matarka, ka nuna mata Allah, ko kana nan ko baka nan za ta bi Allah. In ka nuna mata tsoron ka, da baka nan sai ta yi ɓanna. Haka ɗa, Allah za ka nuna masa, kar ka nuna mai tsoron ka. Haka yaronka, haka ɗalibinka, haka kowa a duniya. In za ka shugabanci mutane, nuna musu tsoron Allah. Ko kana nan ko baka nan sai bi Allah. Amma mutum iya da tsiya, in ka nuna mai tsoron ka, in kana nan ya ce aka rabu kala sai ka zai zage ka. To ba an gama ba? Za a iya haɗa baki da shi a cutar da kai, dan ba Allah ka nuna masa ba, tsoron ka ka nuna mishi. Amma ka nuna mishi Allah, to ka gama. Ko kana nan ko ba nan zai yi tsoron Allah. Saboda haka Annabi Dauda, abin da sura take karantarwa, shi Annabi Dauda mutum ne wanda yake Allah ya turo shi lokacin da duniya take da buƙatar gyara. Da aka aiko shi, sai zo ya ci gaba da gyara duniya. Sai wani mala'ika ya zo a siffar mutum. To duk abin da zai ci a baitul mali ake diba. Baitul mali, duk abin da zai ci da komansa a baitul mali ake yi. Ranar sai mala'ika ya zo. Ba wai haram ba ne, amma su annabawa daban suke, ba irin mu ba. Kar ka ji an faɗa ka ce, a to malaman da muke biyan su ba, to kar ku biya su mana, ya ku karantar da ku. Saboda haka sai mala'ika zuwa siffar mutum. Ka duba tafsirin Qurtubi ƙarƙashin wannan aya za ka samu wannan magana. Ya zo suka gaisa da Annabi Dauda, ya ce, bawan Allah, ya ce na'am, ya ce a nan gari kake? Ya ce eh, a nan nake. Ya ce me za ka ce ga shugabancin wani mutum ana kiran shi Dauda? Ya ce a mutumin kirki. Ai ma'aikaci ne, duk abin da ake ba wa talakawa yana yi, bai da zalunci ko kaɗan, sai dai iya da matsala ɗaya. Sai Annabi Dauda ya ce menene? Sai ya ce bai cin abinci sai a baitul mali. Wannan shine matsalarsa. Da ya koma gida sai alwala ya sallah raka'a biyu. Sai ya ce Allah ka buɗa mun sana'a, ka ban sana'a. Sai aka ce je nemi ƙarfe. Duk ƙarfe, baƙin ƙarfe da ya kama sai aka mai da ƙarfen ruwa. In sai sake taɓa sai dawo ƙarfe. Duk girman ƙarfe kamar wannan abun ya kama ya ɗan kusa haka. Ba a iya sarrafa ƙarfe sai shi. Sannan Allah ya ba shi sauti. Idan yana karatu, ruwa tsayawa yake cak. Ruwan da ke rafi ko kwari, in Annabi Dauda yana karatu sai ruwan ya tsaya cak. Yana jin sautinsa. Idan yana magana, bishiya da tsuntsaye sauka suke yi. Su tsaya cak saboda muryar da Allah ya bashi. Shi ne za ga akwai Sai ci gaba da aiki kawai. To shine malam ka duba tafsirin Qurtubi yake cewa to duk da ka kai da girma ka nemi sana'a. Idan kana so ka ci halal, kar ka zama malam zalla, ka nemi sana'a, ko ka kama noma, ko ka kama sana'a, ko ka kama kiwo, ko ka nemi aikin gwamnati ka rinka yi. Amma ka zama malam zalla, to za ka yi ɓarna. Ka duba cikin tafsirin Qurtubi ka gani. Kar ka zo ka ce ai aikin ƙungiya ne ke damu ka kai Sheikh Sani aikin ƙungiya ne.
Na.
Ka je ka ga gonansa da yake yi, baya awo, kuma duk abin da zai ci a gidansa nomansa ne. Duk abin da zai yi nomansa ne. Duk abin da zai yi nomansa ne. Ka kai shi ne? Za ka tafi ka je ka yi sana'a, za ka je ka yi.
Allah ya saka da alheri. Allah ya biya.
Kuka je kuka zauna sai ka kama cire aljani. In ba cire aljani ba rashin sana'a ba ne. Yana ga ya je waje ya dawo, girman kai ya hana shi yadda ya yi noma, shi ya je Madina ya dawo, bai san wani a Madina aka haife shi ba, amma manomi ne. Ka je ga Larabawa 'yan Madina yadda suke noma. Sai ce ba zai yi sana'a ba. Sai zo dole dinga cire muku aljani. In ya zo ya ce ai aljani in a Gombe ne ce ba fulatani ne. Wai ba fulatani aljani. In ya je Borno ya ce ba barbaran aljani ne. In ya je Sokoto ya ce ai ba zan fara ne ko ba Sokoto. Wa ya ce maka ana magana da aljani? Imamul Albani ya ce duk mutumin da yake cire aljani, ya ce boka ne, kafiri ne. In ji Albani, ka duba Ikhtiyaratul Fiqhiyya na Imamul Albani. Ya ce duk mutumin da yake cewa iya magana da aljani, ya ce boka ne, kafiri ne. Ka duba ka gani, ba da ka nake ba. Shi ya faɗa. Mu'adh bin Jabal, manzo Allah yana zaune sai ji su su su. Ya ce manzo Allah lafiya? Manzo Allah ce ba lafiya. Aljanu ne suka zo. Manzo Allah ya gansu duk a firgice da ƙura kamar dai maza a faɗa daga. Ya ce yaya? Suka ce ai ba lafiya, yaƙi ake ce a unguwanmu. Sai manzo Allah ya ce Mu'adh, zo mu je. Da suka je wajen shi ba zo yana jijijiji kawai yake ji. Bahaushe ya ce aljani ba a ganin ka sai da tuko tsinka. Sai manzo Allah kewaya haka guri ya ce Mu'adh bin Jabal tsaya a nan. Sai ya tsaya ya ce in ka gaji ka zauna sai na dawo. Manzo Allah ya je daɗe ya ga manzo Allah ya mutu mutu ya yi gumi gumi ya jika shi duk ya yi kura gaba ɗaya. Ya ce yanzu lafiya? Sai manzo Allah ya shafe wannan zanen da ya sai ce fito, sai fito, sai ce ikhtalafu faqudiya bainahum bil haqq. Sabani suka yi, muka je aka musu hukunci da gaskiya. Yaƙi suka kama yi, kuma dukan suna sallah. Munafikin su shi ma ya shiga tsakanin su ya hana su. Suka kama yaƙi, sai da na je da kaina in wani ya kawo hannu sai in kare. Ya ce na musu hukunci, ya ce wannan zanen da na yi, kafan da suke wurgowa da ban yi zane ba da ya kashe. Mu'adh bin Jabal ba sahabi. To in aljani zai wurgo kafa ya kashe sahabi, kai ya zaka je ka kashe shi? Suna buɗe asibiti cire aljani. Suna cire aljani. Sun ɓata matan mutane da sana'ar cire aljani, bokanci na zamani na wayo. Saboda ka ƙi sana'a, kana son ka ci daɗi. To ba dole ka yi ɓarna ba. In annabin Allah za a ce masa wannan ya je kama sana'a, ƙira yake yi, ga abin da za mu ga abin da aya ta faɗa. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce da Allah ya ce walaƙad ataina Dawuda minna fadla. Allah ya ce wallahi tabbas mun ba wa Annabi Dawuda falala. Falalan nan, inji mai Ibn Kasir, inji Imamul Qurtubi, ya ce abubuwa ne guda tara. Su ne abubuwa guda tara. Su ya kawo su, inji mai Imamul Qurtubi. Ya ce falala ɗin nan, ya ce daga ciki na farko al'awwal shine annubuwa, annabta falala ne. Na biyu shine azzabur, an bashi zabura, falala ne. Na uku al'ilmu, an bashi ilimi, falala ne. Dan Allah ya ce wa laqad ataina Dawuda wa Sulaimana ilma, falala ne. Na huɗu alquwa, an bashi ƙarfi, falala ne. Wa dhkur abdana Dawuda zal aidi. Alkhamis, na biyar, taskhirul jibal, an hore masa duwatsu, wan nas, da mutane.
Allah ta'ala ya jibalu awwibi ma'ahu. Na shida, at-tawbatu, an bashi tuba. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, fa gafarna lahu zalika. Falalaci. As-sabi'u, na bakwai, al-hukm, hukunci bil adli, da adalci. Kai hukunci da adalci rahama ce daga wajen Ubangiji, in bai zo ba za ka yi ba. Kana ganin ƙarya sai ka bi ta. Qala Allah ta'ala, madaukakin sarki ya ce, wa alanna lahu al-hadid. Haka ne ko? Bil adli ko? Ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ard. Kaga mun sanya khalifa a bayan ƙasa, kai hukunci da gaskiya. As-saminu, na takwas, shine an hore masa sarrafa bakin ƙarfe duk yadda yake. Kafin a aiko shi ba a iya sarrafa ƙarfe, sai a zamanin sa. In ya taba ƙarfe sai ya tura. Duk yadda yake so ƙarfe haka yake, kuma makeri ya sa shi a wuta ya zuga ya karya shi da ƙarfi, to shi da hannu yake sarrafa shi duk girman sa. Haka Allah ya hore wa Annabi Dawud. Saboda haka a tasi husnul saut, Allah ya bashi murya. Wa kana Dawud alayhi salatu wassalam za sautin, ma'abocin sauti ne asalin mai kyau. Don Allah ya gaya masa ya ce yazidu fi khalqihi ma yasha. Saboda haka laqad utita mizmaran min mizmari ali Dawud. Annabi yake gaya wani sahabi haka. Allah ya bashi murya, in yana magana duwatsu nutsuwa suke yi, tsuntsaye in yana magana ya sauko su riƙa bin muryarsa. Ka san namiji in Allah zai maka kyauta shine baka harci. Akwai wani daga cikin magabata ana kiransa Aljahiz. In za ka yi digiri a Arabic a Gamboru Ngala sai ka karanta tarihinsa. Shi tsabar muninsa Laraba suka ce shi ba Balarabe ba ne. Kuma Balarabe ne ba Kureshi, amma Allah ya shi mummuna. Aljahiz ya ce abu biyu ba zai manta ba. Wata rana wata mata ta kawo gold, sai ta kai ma goldsmith ko? Bahaushe ce goldsmith. Mai kera gwalagwalai, ya ce ya mata shedan, sai ya ce ai bai taɓa ganin shedan ba. Ya je ta ɗauko shi yana yaro, ta ce gashi nan, ya ta tafi abinta. Sai riƙa kallon sa kawai yana kira. Jahiz sai ka jin zama ya ce baba, ya ce na'am. Ya ce an gane ba kamar magana ba. Ya ce ba gaya maka abin da aka ce ni da kai ba? Ya ce a'a. Ya ce ai ta kawo mun gold ne, ta ce in mata zobe da hoton shedan. Ya ce ni ban taɓa ganin shedan ba, sai ta ce ga za ta kawo mun shedan, shi ne ta kawo mun. To shi ne Haruna Rashid yana jin labarinsa, yana jin labarinsa, sai ya ce a kira shi. Kamar yanzu kana jin labarin shugaban malamai ko na jihar ku ko na ƙasa, wani gwamna ko wani sarki yana jin labarinsa. Sai Jahiz ya zo, da ya kalle ya ce, ina ɗauka zan ga wani mutum kyakkyawa. Ya ce la ya khalifa, jimalul mar'i, ya ce ala lisani, wal mar'a ala wajhiha. Ya ce ai kyan namiji harce, in Allah ya baka harce ya ba komai, mace ce fuska. Sai za su malamai suka ce da manzala ce kar ka daki fuskarta. In ji wasu malamai fuka hawo, ka duba fannin ta'amul da ya kawo hadisi, ya ce wasu malamai suna ganin in ka mari mace a fuska da gangan ka mata saki ɗaya. Don manzo Allah ya ce ko ranka ya ɓaci kar ka mari fuskarta. Tunda ko manzo Allah ya keɓance wajen, to kar ka yi shi, ka keta faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an gane. To sifa abu ne mai ga shugabanci, yana da kyau. Kan tarihin Ɗaluta ka gani. Ai mummuna ne, da aka ba shi annabta sai aka turo mala'ika ya shafa mar fuska, sai mai da shi kyakkyawa. Imamu Malik ya ce Luqmanul Hikima ba annabi ba ne saboda baki ne, baki kuma muni ne. Shi yasa ba shi ba annabi ba ne. Ka kan tarihi, ka duba Wasaya min Wasayatir Rasul. Za a gani. Allah ka tausaya mana. To saboda haka Annabi Dauda Allah ya masa wannan kyauta abubuwa. Allah madaukakin sarki ya ce wa laqad atayna Dawuda minna. Wallahi tabbas mun ba Annabi Dauda daga wajen mu fadala, mun ba shi falala, nubuwa shine annabta, wa kitaban da littafi. Wa kulna muka ce ya jibalu, ya duwatsu, awwibi, ki kokkoma, ai irji'i kenan. Wa huwa ta'wid wa huwa at-tarji' komawa, ai irji'i ki koma. Wa qila at-tasbih, ki yi tasbihi bi lugatil habash, da harce na Habasha. Wa quri'a bi dhammil hamza wa sukun al-waw, ai amri min abi, min adi ko ya'udu, ai irji'i ma'ahu bi tasbihi. Wannan ne yake nuna maka kana roƙon Allah ne da harcenka ko da a cikin sallah ne. Mai Iziya ya faɗi gaskiya. Ni ban san wata hajiya ba ta bugo min waya da gwanin wai malamin su ya ce wai in ka roƙi Allah a cikin sallah, a cikin kai su Da Hausa, sallar ka ta ɓaci. Ya ce ya gaya miki haka? Na ce amma ɗan tsalle tsalle ne ko? Ya ce wa ɗan tsalle tsalle? Ce to ki bincika. Idan ka sa goshinka a ƙasa yanzu, ka roƙi Allah da Fulatanci, ka roƙi Allah da Barbaranci ko da Hausa ko da Kanuri ko da wani irin yaren. Amma an fi so ka yi da Larabci ka iya.
Allah saka alheri.
An fi so. In baka iya ba, in ka sa goshinka a ƙasa ka roƙi Allah da harshenka. Ba magana ka ce kai ba, ka roƙi Allah da harshenka. Abin da za su iya faɗa. Mu muna nan akan wannan magana da Izziya. Allah ka tausaya mana. Saboda haka an ba aka ce wa duwatsu su koma ku rinka tasbihi da Annabi Dauda. Haka ne ko? Wa amalu, kuma ku yi aiki. Ai ali Dauda, ku mutanen Annabi Dauda, ba ku tare da shi, mutanen gidansa, salihan, ku yi aiki mai kyau. Inni bima ta'maluna basir, ni game da abin da kuke aikata mai gani ne. Fa ujazikum, zan saka ka muku bihi da shi. Fi a cikin isharatun akwai nuni ila wujubil kasbi bi qadari haja, zuwa ga wajibcin ka nemi sana'a gurgurdan bukatarka. Kar ka zo ka ce aikin agaji ana ka neman kuɗi, a ƙarya kake. Kar ka ce malinta ya hana ka neman sana'a, a ƙarya kake. Kar ka ce shugabanci ya hana ka, a ya kai sai na Abubakar ba kasuwanci yake tafiya ba, sai daga baya suka zo suka ce za mu baka albashi ka dawo. Ba wani aikin addini zai hana ka neman noman ka, babu shi. Babu wani aikin addini zai hana ka, ba wani aikin gwamnati da zai hana ka, babu wani aiki da za a baka ya hana ka neman halal ɗinka, babu shi. Duk mutumin da ya zama ya dogara da wani abu, ba sana'arsa ba, ba nomansa ba, aikinsa ba, to zai ci haram. Me fiƙin a ayan nan a nan shi ne da aka ce mutanen gidansa, malamai fuka da suka zo cire fiƙihu a ayan sai suka ce to wajibi ne jagora mai karantarwa mai addini ka fara tarbiyya daga gidanka. Yanzu ga Alhaji Ahmad nan, wani irin daɗi ne shugaban malamai zai ji daɗi ba? Ga uniform a jikinsa, ga ɗaukar midiya a jikinsa, ga komai, ga ɗaya ɗansa a majalisar kaza, ga ɗaya kaza, sai daidai da wanda za a zo a ce ɗansa ne iya nan gidan ƙwaya. Da ba za a zage shi ba. Wani ya ce ai gasu kaga ɗan yanzu na gidan ƙwallon za ce ai ɗan shugaban malamai ne, bai cuci addini ba. To ga shi tun da aka fara ba kai bai da wata larura, kaga an taimaki addini, kowa ka ake so ya zama. Amma wani sai ya ɗauka wai shi kawai ya zo ita aikin Allah ɗansa yana tsiya. To ai nan zai ja ku je wuta. Duk aikin da kai na wa'azi, duk aikin da kai na shugabanci, duk aikin da kai na agaji, wallahi in baka gyara ɗanka bai kun je wuta. Ni ba ni na faɗa ba, ka duba Tarbiyatul Aulad, na Aisha ta kawo hadisi. Annabi ya ce addibu auladakum bimtisalil awamiri wajtinabin nawahihi, sai ya ce fa innahu wiqayatun minan nari. Ku tarbiyyantar da ƴaƴanku su gwada ɗabi'o'i mai kyau, su nisanci miyagun ayyuka, hakan wiqayatun minan nari, ku kariya ne daga jahannama. Ku kai uba, nasi bai zo ba, mata za ta rungumi miji su yi wuta. In an ce ya ce to bai karantar da ni ba, sai zuwa kawai afka mun kamar jaka. Sai Allah ce to ku yi wuta tare. Kai ba matarka ba, mutumin anguwanku a matsayinka na malami sai ya rungumi ka kun wuta. In ya zo kama ka, Allah ce yaya mala'iku ce ai bai mana wa'azi ba, ya shiru. Sai Allah ce to ku yi wuta da shi. Duk malami a anguwa in baka yi wa'azi ba, in jahili in zo shiga wuta ya rungume ka kun wuta. Kuma ƙarfin da za a bashi sai ya fi ka naka so 100, inda ka san shaho ya ɗauka na haka zai ma. Kafin an kara can sai ka ganka wuta.
Subhanallah.
Ba ma wani kana zuwa sai an ba da haƙuri. Sai a ce ga aka maka Allah can a wuta, ya aka yi bai wa'azi ba. Ba kafirci ba ne Allah ya kira. Annabi ya ce idan barna ta bayyana aka zagi sahabbaina, fasakatar ulama fa alaihim la'natullahi, Allah ya tsine musu albarka. Barna ta bayyana a gari ko a anguwa ko a layi ko a gida, ko kuma a zagi sahabbaina, inji annabi, malami kai shiru ya ki faɗa, to tsinuwan Allah ya faɗa masa. To tsinan ne ina zai je? Me ma'anar tsinuwa? Ba nisan da kai daga rahama ba. To ballantana ɗanka, ballantana matarka. Kowa bai gyara kansa, kuma kowa ya gyara gidansa. Yanzu wannan goman ƙarshen in ka sa goshinka a ƙasa ka yi addu'a. Allah wane da duk ya ka faɗe su. Wallahi ba alfahari ba, wallahi ɗazu sai da irga yana kaf a cikin sujada.
Bai da ga mutum duk da ne irga su 13. Ka ce Allah ka musu taimako. To haka ake so kai kowane ka irga shi. Wane wane in sun kai su 40 ko 50 ka irga su a goshi, lokacin da ka sa goshi aka karɓar addu'a, ka ce Allah ka musu kaza, wanda yake karatu Allah sa ya gama lafiya, in ya gama Allah ka bashi aiki, Allah ka raba shi da ƴan kaza kaza, Allah ka raba shi da ƴan kaza kaza, Allah kamar tsoro, Allah kamar kariya, Allah kamar kaza, Allah ka raba shi da mugun malami da zai cuce shi, Allah ka hana duka masa wannan addu'a. Ko malami ya zo zai bashi kayan uba sai Allah ya hana addu'a ta ba ta faɗi. Ka bar shi ka ce ba sai da gida ba ce a riƙe shi, ya kamata ya shekara 4 dama kuma kuɗin kai ma wannan gonan ka je ka sayar ka biya kuɗin makaranta, to an ƙara ma shekara ɗaya. Ya za ka yi? Addu'an uba bai faɗuwa ga ɗa, addu'an ɗa bai faɗuwa ga uba. Ka duba kissatin min kissati sahaba. Abdullahi ɗan Umar ya ce ni ba zan yi aure ba. Na Hafsa ta ce ka yi aure. Ya ce me yasa? Ta ce saboda ɗa ya maka addu'a. Ya ce to zan yi aure. Na'am.
Alhamdulillah, muna sauraron tafsiri daga bakin Sheikh Musa Salihu Al-Burhan da Alaramma a Hafiz Yusuf Shaibu Sambo, Allah saka da alkhairi. Wannan kwamiti na tafsiri tana sanar da cewa kasuwar katako sun ba da taimakon ₦20,000 wa kwamiti, Allah saka da alkhairi.
Amin.
Alhaji Muhammadu Khalid daga cikin Yawar Kogo da area Mugunta Motors ya taimaka da 10,000, Allah saka da alkhairi. Professor Sani Sa'id Federal Bank Jigawa ya taimaka da 5,000, Allah saka da alkhairi. Kamfanin ruwa na Annajib daga Bauchi sun ba da leda fiya wata 100, Allah saka da alkhairi.
Amin.
Kamfanin Fanas suna kawo ledar ruwa kullum leda 10, Allah saka da alkhairi.
Amin.
Kamfanin Biman Bottle Water su kuma sun ba da a wato katan 20, Allah saka da alkhairi. A wannan lokaci wanda yau muna 21 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in Allah ya kai mu 'yan kwanaki ne ba za mu maimaita kowace rana ba.
Amin.
Sai a rufe wannan tafsiri, sai kuma Allah ya nuna mana ya kai mu da tsawon rai wata shekara. Saboda haka wayannan 'yan kwanaki da suka saura, 'yan wannan kwamiti da suke jawo hankalin jama'a cewa a taimaka, a taimaka fi sabilillahi. Kwamitin marayu suna sanar da unguwanni da wuraren tafsirai cewa takardar da suka bayar na neman taimako, abin da aka samu a kawo kwamitin, za a samu Alhaji Muhammadu Umar a bashi abin da aka samu daga yau zuwa kwana 1 zuwa 2 nan Allah kai mu. Da fata Allah ba da ikon taimakawa. Abubuwan da muke ji Allah ka ba mu ikon sanya su a aiki.
Amin.
Bismillah.
أن اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا إني بما تعملون بصير.
Na'am. Animal, Allah ce ku aikata minhu daga sabigatin silke, shine duru'a, silke ka awamin ya jurruha wanda zai gaza, wanda labisuha, wanda zai sa ta yana da alal ardi akan ƙasa, shine silke, shine bulletproof. Wa qaddil firsad, Allah ce kuma ku kaddara wajen lissafi, ai ku sabbihi, ku yi tasbihi a duru wato ku haka ne ko? Kila aka ce lisani'iha siradan ne, ai ij'alahu bi haisu tatanasab halqahu. Wa amalu, Allah ce ku aikata ya ku ala Dawud da ma'ahu salihan, ku yi aiki mai kyau. Inni bima ta'malu, ni game da abin da kuke aikata wanda Allah basiran mai gani ne, fa ujazikum, zan saka ka muku bihi da shi. Fi a cikin sa isharatu, akwai nuni zuwa ga wajibcin aiki domin ka biya bukatarka. Ci gaba.
ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر وأسلنا له عين القطر.
Na'am.
ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير.
Wasakkarna li Sulaiman ar-riha, Allah ce mun hore ma Annabi Sulaiman iska, guduwa sammakon tasiruha tafiyarta da safe, bi ma'ana asiba da safe, ila zawali zuwa ga zawali, zawalin rana, sha'aru tafiyar wata guda take. Warwahu hadawanta da yamma daga zawalin rana ila gurubi zuwa ga faduwar sha'aru wata guda ne, ai masiratu tafiyarsa. Malamai sun ce yana da dawakai ne, hidima da dawakan sai sa shi har ya manta sallar la'asar, bai yi sallar la'asar ba har rana ta faɗi.
Shine da ya zo sai ya ce duk a yanke su. Ya ce don Allah ya yanka su, tunda sun hana yi sallah. Shi ne sai aka ba shi wacce ta fi su. Kullum in ka ji tsoron Allah sai in maka taimako. Kar ka dogara da wani, ka dogara da Allah. Sai aka ba shi taguwa. Ga ta nan, inda ta hango da idanta nan take sa kafa. Tana tafiyar duk wani abu mai gudu sai ya yi wata guda iya gudu ko me shi. To ita a wuni za ta yi wannan tafiya. Tana tafiyar wata 2 ne a kwana ɗaya. Daga safe zuwa zawali tana tafiyar wata ɗaya. Duk wani abu mai gudu da nukiliya da za a sa, duk gudu da zai yi sai ya yi gudun wata guda, ita a wuni za ta yi. Dawowanta kuma tafiyar wata guda. Duk wani abu. Ka ji tsoron Allah sai ya taimake ka. Subhanahu wa ta'ala ya ce, ina ne mu? Wa asalna lahu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kuma muka gudanar masa da watan marmaro mai gaci, shine ainul qidr ko? Shine marmaro, shine annuhas, shine wanda yake gudu. An ce a zamanin sa tagulla baya narkewa, sai a zamanin sa ya fara narkewa. Shine ainul qidr. Wa sakkarna lahu, ko muka hore masa min aljinni, daga cikin aljanu, daga cikin aljanu ɗin nan muka hore masa man ya'malu, wanda yake aiki bayna yadayhi, a gaba gare shi, bi idni rabbihi, da izinin ubangijinsa, shi da umarnin ubangijinsa aka hore masa aljanu kawai. Wa man yazigh, duk wanda ya karkace, minhum, daga cikin su, min amrina, daga umarninmu, lahu, a gare shi, bi da'ati, da masa da'a, ya karkace, nuziqhu, za mu ɗanɗana masa min azabi sa'ir, daga azabar wuta mai zafi. Allah ka tsare. Shugaba ne, kun ga aljanu suna aiki, sai Allah ce wanda ya kauce masa ya masa azaba. Duk lokacin da ka kauce wa shugabanka, to ka fada haɗari. Shugaba, ba a kauce wa shugaba. Idan malami ya karantar da kai zama shugabanka, malamin ka ne, shugabanka ne. Zaka ji wani yana cewa da aka yi wa Sheikh Ismail Idris tawaye, sai suna cewa ai malam ba hukuma ba ne. A to ka fito mana yau ka ce Buhari ba shine shugaban Najeriya ba, idan uwarka ta shigo. Ka fito ka faɗa. Ka duba sharhin Riyadus Salihina na Imam Usaimin ka ga da ya kawo cewa duk wanda ya fita daga da'a wa shugabansa daidai da tsani, mata mitatan jahiliya. Man kharaja an sultani, duk wanda ya fita daga shugabancin malaminsa, ai shugabansa, daidai da kamu ɗaya zai fita, zai yi mutuwar kafirai. Sai ka duba sharhin Riyadus Salihin wannan ƙarƙashin hadisi na Imam Usaimin, ka duba a jami a ɗakin Ka'aba yake karantarwa har ya bar duniya. Sai ya ce abin da ake nufi a nan, annabi yake nufi malami ya karantar da kai, ya shugabance ka, daga baya ka ce bai isa ba. Ya ce to wannan da kai ka masa tawaye. Ni ba da ka nake ba, ka je ka duba gani. Ka je ka duba. In ka je ka duba ba ka samu, ka zo ka ce ba gani ba. Ka duba sharhin Riyadus Salihin ƙarƙashin wannan hadisi. Ka gani, saboda haka malami da ya karanta da kai kuma ka zo ka ce wai bai isa ba. To in bai isa ba, ina za ka je? Za ka ci gashin kanka kenan. To musulunci ai bai da ai zaman ɗan dinya ba. A ce kowa ogan kansa ne. A'a, akwai shugaba. Dole a musulunci akwai shugabanci. Saboda haka duk lokacin da al'umma suka ce sun rasa shugaba, to sun halaka. Saboda haka in aka ce ba za a yi shugaba ba, to ba da'a. Kowa zai kama gabansa ne. Sai a yi zaman ɗan maraina kenan. Kowa da inda ya sa gaba. To musulunci ko bai da haka ba. Dole mu a wannan ƙungiya su kanmu da ake cewa daga headquarter ai haka ne. Yanzu da ni kaɗai na kawo kaina, Allah zai taimake ni haka ne? Ka zo, kafin ka zo ma kana ina mu masu kaza, a tarbo ka kafin ka zo an aje waje masauki, an yi kaza, an yi abu ya taso, akwai shugabannin ƙungiya, akwai ɓangaren kwamiti, akwai ɓangaren tsaro, akwai ɓangaren kaza, kowa da ɓangaren sa kuma yana yi don Allah. In abu ya taso ana kaza kaza, akwai da za a tambaya, in hukuma ne akwai da za a tambaya. Kafin ka zo yan jaridu sun gama komai, an yi gama da su, wayannan an gama, wayannan an gama, saboda tsari na haɗin kai. To wannan ne Yahudawa ba sa so. Kullum sai sun jefa guba a cikin musulmi, su ce wai wai su zauna ba su da shugaba. Kowa ya zaman kansa, shi ya je ya yi karatu, saboda haka shi ba za a shugabance shi ba. To ina za a zauna haka? Ina daula za ta kafu? Kowa in ya gina makaranta tasa ce, in ya mutu yaransa su dora.
Ran da aka gama sunna da aka zo sai ce Sheikh Yusuf Sambo, Sheikh Sa'id Hassan Jingir da saura, na tara ƴaƴana na ce musu sunna ba ni da komai a ciki. In na mutu na Izala ne, ba su da gado.
Allahu Akbar. Allah ƙara imani.
Shi ne, amma kowa zai ce na mutu makaranta ta ce, ‘ya'yana za su ci gado, wannan ba addini ake yi ba. Kayan ƙungiya na ƙungiya ne. Shi ne ɗa'a, shi ne biyayya, kuma wannan shi ne zaman lafiya. Babu wani reverend da zai mutu ka zo a ce masa ba zai ɗauki kayan kuɗin masa. Amma ka ce kowa zai zaman kansa, ina za mu je? A raba mu, kowa ya nan, wannan ya nan, musamman kuma matasan nan ko da abin tausayi. Da wannan ba suka yaƙe mu a ƙasar nan yau, kana cikin aikin gwamnati, in ka faɗa haɗari sai ka rasa inda za ka. Ina karanta Daily Trust wani shekara, wani general ɗan Kano ya ce shekarunsa 41, yau kuma shekararsa 21 aiki soja. Gashi ya ci mai janar an bashi, amma wancan shugaban ƙasar ya kore shi. Ya ce duk inda ba inda bai, a Daily Trust na karanta wani abu, ba inda bai tona ba, ya rasa wani jagaba da zai jagorance shi ya je a cire masa haƙƙinsa. Da abokan zaman mu ne ka isa kai haka? To haka kullum ake so a jefa maka guba. Kar mu samu shugaba. Wa ma kana siyasatu jababira illa farriq. Shugabancin ɗan duniya kenan, kafirai da fasikai su raba ku su shugabance ku. A ce ba wani jagora, kowa zaman kansa yake yi. Wannan masallacin yana zaman kansa, wancan ma zaman kansa yake yi, wancan ma zaman kansa yake yi, wancan ma zaman kansa yake yi. In ka mutu shi kenan sai a ɗauko wani. Amma jama'a, ya kamata matasa ku yi tunani, mu yi tunani, mu haɗa kai, mu yi ɗa'a, Allah zai taimake mu. Ci gaba.
يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات. اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور.
Na'am. Allah ce ya'maluna lahu, suna aikata masa shi Annabi Sulaiman ma yasha'u, abin da ya so, min maharib, na masallatai, masajid su ne masallatai, wa qila abaniya, gine-gine, murtafi'atu, maɗaukaka, yas'adu ilaiha, wanda yake hawa zuwa gare ta, bidarji, wa tamasil, da mutum mutumi, jam'u tamasil ko, wa huwa kullu shay'in, gina duk wani abin da aka suranta shi da wannan abin da ake narkawa ne. Wa jifani, malam ya ce jifani ɗin nan shine jam'u jiffa, shine ɗan akushi haka, ɗan ƙanana akushi, su suke masa wa'innan akushi ɗin. Kal jawab, malam ya ce kal jawabin ɗin nan kamar wani abin da aka kududdufi. Ina fata an gane, wa qudurir rasiya, da kuma tukwane wanda suke kafaffu, suke masa wannan. I'malu, ku yi aiki, ala Dawud, ya ku mutanen gidan Annabi Dauda, bi da'atillahi, da biyayya ga Allah, shukran, ku yi aiki da za ku gode ma Allah. Lahu, a gare shi, ala ma atakum, ga abin da ya baku. Wa qalil, yan kaɗan ne, min ibadi, daga cikin bayina, Allah ce shukuru, suke godewa. Al'amilu, masu aiki, bi da'ati, da yi biyayya, shukran, su gode li ni'mati, ga ni'imata. Ci gaba.
فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من سأته. فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين.
Falamma qadayna alayhi al-maut, yayin da muka hukunta ma Annabi Sulaiman mutuwa, ai mata, ya mutu, wa makasa, ya zauna, qa'iman, yana tsaye, ala asahu, yana dogare akan sandansa. Wal jinnu, aljanu, ta'malu, tana ta aiki, tilkal a'mal, wannan aiki, ashaqa, mai wahala, ala adatiha, a bisa yadda ta saba. La tashkuru, bata gane ba, li mautihi, da mutuwar Annabi Sulaiman, hatta akalatil ard, har sai da gara ta ci asahu, sandansa, fa karra maitan, sai Annabi Sulaiman ya faɗi. Ya mutu amma yana tsaye haka.
Ta ci sandansa. Falamma karra mayitan, yayin da ya faɗi a mace, ta bayyana jinu, sai ya bayyana ma aljanu. In kashe falahu, sai yaye musu. Allau kanu ya'lamuna al-ghaiba, da a ce aljanu sun san gaibi. Wa minhu ma gaba anhu, shi da abin da ya kuya musu min mauti Sulaiman, daga mutuwar Annabi Sulaiman. Ma labisu, da ba zauna fil azabi, cikin azaba al-muhin, na walakanci ba. Al'amalu, aiki ashaqa, mai wahala, lahu, a gare su. Lizannihim, saboda zatonsu, anna hayatahu, cewa rayuwarsa, khilafu dhannihim, sabanin zaton da suke yi. Wa zalika, wannan, ilmul gaibi, ilimi ne na koyi. Wa huna, a nan, ya arifu, mutum zai sani, annal jinna, ko yu'rafu, ana sani, annal jinna, cewa su aljani, la ya'lamuna al-ghaiba, san gaibi ba, alladhi huwa aqrabu ilayhim, wanda kuma shi din shi ne mafi kusa da su ba, shi Suleiman. Wa tamassu hajatuhum bihi, amma duk ba su gane ba. To ya za ka je gun boka wanda tsabar hauka ce wai aljani ya bashi magani ya baka? Shi na ga aljani, aljani bai san gaibi ba. Ba za ka roƙi Allah ba? Yau 21 ka tashi daga yau ɗin nan zuwa 10 ƙarshen nan, akwai daren Lailatul Qadr. Ga mai rabo Allah zai bashi, Allah ka ba mu. Ko baka samu daren Lailatul Qadr ba, a wannan 10 ƙarshe ana maka fenti na musamman. Yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Allah yana shafe abin da yake so, ya tabbatar da abin da yake so. Saboda haka tashi za ka yi cikin dare, ka yi ta addu'a, ka yi ta sallah, ka tada matarka ta yi sallah, ka tada ƴaƴanka, ku yi ta sallah cikin wannan dare. Ba wai tafiya wani waje za ku yi ba, bid'a ne. Ina fata gani. Saboda haka Abdullahi dan Mas'ud ya ce su mata idan suna ɗakunansu suna kusa da Allah, idan suka fita to suna kusa da shaidan. Saboda haka ku kange su a gida ko da za su yi ibada. Ka duba fatawa na sahabbai cikin fatawan Abdullahi dan Mas'ud aka samu wannan. To sahabbai sai sa suka zauna. Duk wanda zai kawo maka wai mace ta fita, ƙarya yake yi. Ba wani da zai kawo maka mace ta fita. Tarawihi da zai kawo maka ya ce mata su fita, ka fi sahabbai sani ne? Sai ka ce wani sahabi wani ya faɗa. Ka duba Kashful Gumma ka gani. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ayar Allah tana shafe wani aya, ayar Allah tana shafe hadisi na, hadisi na baya shafe aya, hadisi na wani yana shafe wani. Ya ce amma maganar sahabi ai bai zai shafe maganar annabi bai sa. Ka duba Hisnul Afham min Juyush al-Awam na Shehu Usman bin Fodiyo. Ahmad bin Hanbali, wanda Saudiya suke bin mazhabarsa Hanabila, ya ce wal Imamu wahid wa huwa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya ce jagora wanda zai faɗa ya zama addini shi kaɗai ne tallin tal, shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce amma gairu wani annabi in ya faɗa, wannan sahabi ya faɗa, wannan sahabi ya ce a kudu ma shi sai ɗauki wanda nake so. Ya ce in aka fita daga maganar sahabbai, ya ce kai fahim rijalun wa nahanu rijal. Bincike suka yi suka gano, ya ce mu ma ita za mu yi. Saboda haka ana magana annabi kuma kana magana wani. Kai ne kake dawa kai salaf ne, salaf kuma shi ne mai suna annabi da kyau. To ya kuma ce maka annabi ya ce, ka ce wani ya ce, bai ma kai sahabi ba. A to yanzu ina salaf ɗinka kenan? Me maganin salafiya ne? Allah ya kai Sheikh Ismail Idris ya ce aqidatu salafiyya khairun min shahadatil alamiyya. Littafi ya rubuta, ya gama za a kai a buga, da gidansa ya ƙone din da sai ya ƙone. In ka samu Alburhan za ga muna rubutawa a sama. Aqidatu salafiyya, littafi malami sun ma kafin ku samu naku suna. Yace amin, ya ce aqida ta salafus salih khairun min shahadatil alamiyya, shi yafi daga shahada ta duniya. Dan an kira ka farfeso baka da aqida ko ba shi ba ne? An kira ka doctor baka da aqida ba shi ba ne? Ka zama doctor Ahmadu Gaya ke. Yace shi Ahmadu Gaya shi ne asalin doctor, shi wancan yayi doctor babu hankali. In ya ga ciwo sai ya jefa wuka, ya ce ya bar ku da gawa ba ku da ita. Yace amma doctor sai Ahmadu Gaya. To wannan shi ake so, ai mai ilimi shi ne. Saboda haka dole zai ɗaukar maka mata ya fita da su, to ya kashe ka, ya kashe maka addini. Ko ka gane ko baka gane ba, babu inda annabi ya ce ku ɗibi matan mutane da daddare ku tafi da su, babu shi.
Ka duba as-salawatul mashru'a fil Islam. Idan ka tashi a ɗaki kaman goro da baka da mata, ku biyu ko ku uku kuke kwana, saboda tsoron riya aka ce ka yi karatun a ɓoye, saboda muhimmancin yi dan Allah. Kuna kwana a ɗaki, kai ka tashi, shi bai tashi ba, dan kada ya ji kira'ar ka, sai aka ce ka yi a ɓoye. Imamul Usaimin, Imamul Albani ya ce karatu a ɓoye shi ya fi, kada makocin ka yi da daddare shi ya fi, amma in babu kowa ce kai a bayyane shi ya fi. An ga maka kawo, ka zuwa fatawa na mar'atul muslima, ka gani yadda suka kawo, aka musu tambayoyi. Ha, to ya kuma za ka zo ka sa speaker duka da mutane? Kuma ma wani bai da hadda sai ya buɗe waya. Ina ka samu wannan karatun sallah me ne tukuna? Karatun sallah na farilla mene ne sura? Ba suna ba ce? Idan ka manta baka karanta sunna ba, shine a sallah na farilla in ya kai uku za ka yi kabli, ko in ka bari akwai kabli akwai ba'adi. To sai mutum ya zo ya ɗora ma kansa. Kuma doguwar surar da ake ina ka samu? Ka duba al-lu'lu' wal marjan fi mattafaq alayhi shaykhani na Imam Bukhari ya kawo hadisi. Akwai wani yana kiwon dabbobi, kiwon dabbobi yake yi. Da ya zo sai Mu'adh bin Jabal ya kawo doguwar sura, to sai ya ce assalamu alaikum, sai ya je sallar sa gida. Da aka idar da sallah, sai wasu suka zo suka ce ba wannan mai kiwon dabbobin nan ya yi sallama sa ana sallah, ya yi sallar sa shi kadai. Sai Mu'adh bin Jabal ya ce ai munafiki ne. Akwai dan uwansa, sai ya gaya masa, ya ce Mu'adh bin Jabal ya ce maka kai munafiki ne. Sai ya dawo ya gaya manzon Allah, ya ce ban yadda ba, ya Mu'adh bin Jabal zai ce mun ni munafiki ne, a kira shi, ni ban yadda ba. Manzon Allah ya ce a je a kira shi. Aka kira Mu'adh bin Jabal, ya ce maimaita, ya ce ya ce mun munafiki, dan uwana ya gaya. Mu'adh bin Jabal ya ce eh, na faɗa. Manzon Allah ya ce me yasa ka ce masa munafiki? Ya ce muna sallah sai ya yanke ta sai je shi kadai. Manzon Allah ya ce ya za ka yi haka? Sai ya ce ni mai kiwon dabbobi ne, na gaji. Shi kuma ya ɗauko dogon sura, ni kuma na ba zan iya tsayawa ba, sai sa na yanke ne daidai. Sai manzo Allah ya ce ya mu'azu, ya za ka rinka sallah ka ja dogon sura? Afattanun anta ya Mu'az? Afattanun anta ya Mu'az? Kai fitinanne ne, baka san masu binka akwai tsoho ba, akwai mai ciwon basir, akwai mai ciwon kafa, akwai mai in za ku jagoranci mutane ku musu sallah takaitacciya. Ina ka samu kai dogon sura? Ka je Saudiya kai da ake ta can ne maɓuɓɓugan suna. Kuma kuna abu da ka shirme kawai. Allah shi taimaka.
Ana sanar da dukkan iyayen yara na asibiti Gombe cewa akwai taron kwamitin iyayen yara na PTA wanda za a yi kamar haka ranar Asabar 9 ga watan 6 ƙarfe 10 na safe a harabar makaranta. Ana sanar da dukkan shugabanni na Gombe Kudu cewa Allah kai mu gobe akwai mitin a High Islam da ƙarfe 10 na safe. Allah kai mu. Akwai masu bukatu da yawa wanda suke buƙatar sanya su a addu'a, fatan Allah amsa mana baki ɗaya. Za mu kira Imam ya zo ya mana addu'ar sallah kai mu gobe. Wannan ya ce shi saurayi ne yana neman aure, mahaifiyarsa ta ce aure amma ba shi da kuɗi, ya sanya cikin addu'a Allah ba shi kuɗin aure. Wannan ya ce yankan da za a masa bayan sallah sa shi addu'a Allah ba shi lafiya. Wannan ya ce sana'arsa da ta tsaya, Allah sa shi addu'a Allah ba shi. Wannan ta ce ita mace ce kowane haihuwa da za a yi sai ta haihu haka, tana fata a sa ta addu'a Allah sa ta haihu da kanta. Wannan ya ce yasa account ta ɓace tun da ƙarfe 12, a sa ta addu'a Allah bayyana ta. Wannan ya kawo Alƙur'ani guda biyar daga account General na GSU, ya ce a sa shi addu'a Allah biya buƙata. Wani ma'aikaci ya ce shekara 2 ba a bashi albashi ba, sa shi addu'a Allah biya kuɗin hakinsa. Wata mata mai suna Fatima ta kawo sadaka Alƙur'ani, Allah biya buƙata. Wani ya ce yana neman mukami, a sa shi addu'a Allah biya masa. Sheikh Aliyu Muhammad Bara daga Potiskum ya ce a gaya mana yana gaishe shi da dukkan musulmai masu sauraron tafsiri. Da sauran masu buƙata da yawa wanda lokaci ba zai bari mu karanta ba, amma Allah ya san su, sa su addu'a Allah biya kowa bukatunsa.
صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna roƙonka malam da yake karantar da mu a wannan waje, Allah ka ƙara wa iliminsa albarka.
Amin.
Allah ka yi wa rayuwarsa albarka.
Amin.
Allah ka yi masa albarka.
Amin.
Arama da yake ja masa baki a wannan waje, Allah muna roƙonka Allah ka ƙara wa iliminsa albarka.
Amin.
Allah ka yi wa zuriyarsa albarka. Allah ka yi masa albarka. Ba za mu manta da waɗannan manyan ƙungiya ba, Sheikh Ismail Habibu Zakariya, Allah ya gafarta masa.
Amin.
Allah ya gafarta masa, Allah ya yi masa kurakuransa.
Amin.
Malamin da tauhidi a Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi, ya Allah muna roƙonka Allah ka gafarta masa, ka yi masa kurakuransa, ka ɗaya zuriyarsa. Jagoran mu hali yanzu a Sheikh Muhammad Sani Hajjigir, ya Allah muna roƙonka Allah ka taimake shi da shi da mataimakansa baki ɗaya.
Amin.
Muna da shugaban majalisar malamai na wannan jiha Sheikh Hamza Adam Abdulhamid Usman, Allah ka taimake shi.
Amin.
Allah ka ɗora shi akan daidai, Allah ka ba shi mashawarta na ƙwarai.
Amin.
Allah muna roƙonka iyayen mu suka mana tarbiyya na addinin musulunci, Allah ka saka musu alheri, ka yi wa rayuwarsu albarka. Wayanda suka riga mu gidan gaskiya daga cikin su, Allah muna roƙonka Allah ka gafarta musu, ka yafe musu kurakuransu, ka ɗaya zuriyarsu. Allah muna roƙonka wannan ƙasa ta mu Najeriya, Allah ka ƙara mana zaman lafiya a cikinta. Allah muna roƙonka shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Muhammadu Buhari, Allah ka taimake shi, Allah ka ƙara masa lafiya. Allah ka ba shi mashawarta na ƙwarai. Allah muna roƙonka gwamnan wannan jiha Alhaji Ibrahim Dankwambo, Allah ka taimake shi. Allah ka ɗora shi akan daidai. Allah ka ba shi ikon gudanar da duk abin da yake buƙata ya gudanar alkhairi. Allah muna roƙonka wanda suka suke da bukatu daban-daban daban-daban, Allah muna roƙonka Allah ka biya mana bukatun baki ɗaya. Wanda suke cikin kuncin rayuwa, Ubangiji Allah ka yassare mana baki ɗaya. Ya Allah muna roƙonka waɗanda suke da shi, Allah ka sanya albarka ga abin da ka ba su. Allah muna roƙonka ƴaƴayen mu kangararru, Allah ka shirya da su ya Allah. Shiryayyu Allah ka tabbatar da shiriya a gare su. Wanda yake gina wannan masallaci, Allah muna roƙonka Allah ka saka masa alkhairi. Allah ka yi masa albarka. Allah ka yi wa zuriyarsa albarka. Allah muna roƙonka Alhaji Abubakar Abu Hashim wanda ya taimaka mana da ƙarin fili na masallacin nan. Allah muna roƙonka Allah ka bashi lafiya. Allah ka tashi kafaɗarsa. Allah ka bashi ladan jinya da yake ya Allah. Allah muna roƙonka akwai bawan Allah da ya taimaka mana da fili wannan wuri muna sallah a cikin da aka rushe wannan waje. Allah muna roƙonka Allah ka saka masa da alkhairi. Allah ka yi wa dukiyarsa albarka. Allah muna roƙonka akwai manya-manyan malamanmu da muka rasa a wannan gari namu na Gombe, musamman shugaban majalisar malamai na Gombe Local Government. Allah muna roƙonka Allah ka gafarta masa, malamin kari kenan. Allah ka gafarta masa. Allah ka yafe masa. Akwai mataimakin shugaban Aliyu ko kuma shi ne shugaban Aliyu ne gaba ɗaya, wato da ke Allah muna roƙonka Allah ka gafarta masa. Allah ka yafe masa kurakuransa, Allah ka ɗaya zuriyarsa. Allah muna roƙonka matasa da suke halartar wannan waje, Allah ka yi musu albarka. Ka yi wa rayuwarsu albarka. Ya Allah muna roƙonka sai da raka da bayi da lafiya, Allah ka bashi lafiya. Allah ka yaye masa wannan jinya tasa. Ya Allah muna roƙonka dattawa da suke halartar wannan waje, Allah ka yi musu albarka. Ka yi wa rayuwarsu albarka. Tsaka-tsaki da suke halartar wannan waje, Allah ka yi musu albarka. Ya Allah muna roƙonka ya aiki da yake halartar wannan waje kullum, shi ma ya gamu da laruri na rashin lafiya. Allah muna roƙonka Allah ka bashi lafiya. Alhaji Aliyu Dala shi ma yana da laruri na rashin lafiya. Allah muna roƙonka Allah ka ba su lafiya. Dukkan marasa lafiya mu da suke tafi da shi ko suke asibiti ko suke gida, Allah muna roƙonka Allah ka ba su lafiya. Allah ka ƙara mana zaman lafiya a wannan ƙasa ta mu Najeriya. Allah muna roƙonka wannan damuna da muka sa a gaba, Allah ka ba mu damuna mai albarka. Allah ka taimake mu baki ɗaya. Mutanen da suka gudanar da ba da gudumawa daban-daban saboda aikin wannan masallaci, Allah ka saka musu alkhairi. Allah ka yi wa dukiyarsu albarka. Allah ka yi wa rayuwarsu albarka. Allah muna roƙonka duk abin da zai zo ya zamar da mu gaba da bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ka kare mu. Allah ka kare mu. Ya Allah, yadda duk jama'a suka zo nan lafiya, Allah ka mai da kowa gidansa lafiya. Allah wannan tafsiri da ake, Allah ka sanya tasirinsa cikin zukatan mu baki ɗaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.